Wannan Abba ya ga ba daidai ba, ya cire shi. In dai ya cire shi ya mara kunya, kar Abba ya bai kowa kuɗi, kar ya kai kowa zai kare shi banda da shi kowa ne an cire ku.
Eh.
Ya za a cire ku da can da aka sa ku.
A cire, a bari a cire da damuna man, sai a bari sai tsakiyar rani.
Da tsakiyar rani za a cire shi bayan hatsinsa ya kare. Me abin zafi a ciki?
Wallahi abin da ya sa muka fito. Gadan nan da aka ce za a yi.
Na.
Dole kaga ba za ka yi ja da gwamnati ba.
Gaskiya ne.
Duk abin da gwamnati ta ce za ta yi, dole haka za mu yi.
Haka ne.
Gwamnan nan ubanmu ne.
Haka ne.
Ubanmu ne.
Haka ne.
Kakan wasu ne.
Haka ne.
Yauwa, to mu dai adalci muke so ya taimaka yi mana. An ce za a rushe har gidajenmu.
Su wannan zanga-zangar tasu, abin ka ɗauka sai ka tura ƙasashen Laraba masu tausaya musu.
Ha ba Alhaji Garba.
Suka ce Allah kuwa a juya ta da Larabci a tura ta irin su Saudiya nan, su Dubai, wani attajirin sai ya zo ya saya musu gidaje. Baka ji abin da ya ce ba ne, suka ce ba ne matan nan, Kabiru, kai musu adalci.
Na saurare su sosai, kuma ka ba da umarni ma dan yanke wani guri a saka ko?
A ɗan yanki wani guri ka sa. Suka ce su fa ba su hana gada ba, in za a yi gada a ba su kuɗaɗen gidansu cikakku su je sai gidaje, in kuma ba za a ba su cikakkun gidaje kuɗaɗen sai gidajensu ba, a bar gadar haka yadda take.
Ka san ko yanzu gini ya zama zugi da magagi duk lokacin da kake tare.
Ruwan Allah, tsadar simintin nan, kaji mace tana faɗa maka tsadar siminti, mata ai ta yi hankali ko? Kaji mace ta fito titi tana siminti ya yi tsada, ai ka san mace ta zama namiji, ta yi hankali.
Yau ma dai shirin namu kwandon koli ne, domin dai Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu ya sake burede da kiɗan lalajo cikin nishaɗi kama a Maraɗi, ya sake buɗe zancensa da cewa gaskiya ta tabbata, abin da ya daɗe yana faɗi kan Kwankwaso tabbas yana kan gurguwar kujera mai kafa ɗaya wadda ba zai iya tsayawa a cikin kafarsa ba ko da a cikin kasuwa. Ya ce gashi a wannan rana Kwankwaso da kansa ya gaya wa 'yan ƙasa cewa bai isa ba. Ga ɓangaren Abbas Sani Abbas, tsohon kwamishinan da Abba ya girgizo ƙasa tun, shi ma ya masa ƙosanya a ka, inda ya ce Abba ya yi daidai da ya sa makata ya girgizo cin birbiri a irin wannan ƙarni a cikin gari. Amma ga matan da suka yi zanga-zanga daga kwali a Tal'udu bisa wawashe musu gidaje sama da 50 domin ƙara faɗin fuka-fikin gada, Garba ya gargaɗi gwamna Abba.
To kaga abubuwan da muka tayi da su yau ko a jihar Kano ko?
Na ga abubuwan suna da yawa, Alhaji Garba.
Akwai abin mamaki, akwai abin alajabi, akwai abin burgewa.
Amma da na tsinuwa.
To na tsinuwar mu ƙyale shi, ba za mu shigo da shi ba.
Sai nan gaba.
Mu ƙyale shi, eh.
Sai gumi ta yi gumi kenan.
Eh, amma dai abin da abu na farko da zai baka sha'awa, wata kalma da Kwankwaso iko.
Me ya ce?
Ya ce zancen Abba ya tsaya da kafarsa. Ya gode masa da igwale ko ibaiwa masu maganar kunya ko?
A to dama ina jin shi yana shi ya tsaya da kafan ne kenan.
Sannan kuma ya ce shi kansa ma bai isa ya tsaya da kafarsa ba, bare Abba gida gida.
Shi kansa.
Eh, haka ya ce. To wannan gun shi ya fi burge na, Kabiru.
Me abin burgewas?
Na sha kira ga 'yan Kwankwasiya su haɗu, mu zo mu haɗu mai abu ɗaya, mu tare mu ɗau kaya mu ɗora a kan ɗaki, haka ba wuce ya ce ko?
Ɗauka jinka sai an taru.
Kan ɗaki sai an taru ko, haka ne?
Mm, gaskiya ne.
To yau gashi ya tabbatar musu da su da duk 'yan APC Kano da duk 'yan Kwankwasiyar Kano, duk wani mai jin Garba yana cewa kaza, yanzu yau ya yarda cewa Kwankwaso bai sai tsaya da kafarsa ba ko?
A ai ka san shi abin da ya ce da waɗanda yake tsayawa, ya ce da kafafun matan Kano da matasan Kano yake alfahari yake iya tsayawa, amma shi kansa ba zai iya tsayawa ba.
Wannan kara'i, Kabiru.
To.
Eh, da 'yan ƙasa yake iya tsaya da kafarsa, yanzu ba dan an taru ba gwamnatin ta zama tasu.
Ina wane yaro.
To ai ba da kafarsa aka tsaye da gwamnatin ba, shi kaga da jama'a aka ci zaɓen, amma gwamnatin ba ta tsaya ba sai da wani zo ya tsaya ya tunkare ta.
Ka ce zaurance ne.
Zaurance ne, Kabiru, ka ji wannan kenan ko?
Na saurari jawabinsa.
Yawwa, to ita da rayuwar nan kullum gari waye mutuwa za a ƙara kwana ake tunkara.
Kullum ne, kullum ne, Alhaji Garba, wannan.
Ko muna so ko ba ma so dai kullum cin wa ajali ake yi.
A tun da shugabannin ƙasa suka tafi, sarakuna suka tafi, balle talakawa.
To ai ana zancen Sayyidina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sarakuna da masu kuɗi.
To.
Ga shugaba yana can.
Gaskiya ne.
To abin da ya faru yanzu, wato mata na gari sun fito zanga-zanga a Kano. Wannan mata da suke zanga-zanga a jihar Kano.
Na ga mata ne a Tal'udu, gidajen nan da ake gada.
Yawwa Kabiru, to Abba muke roƙo. Abba, ka ji kukan matan nan, Abba. Abba, muna taya mata kuka. Matan nan kaga mazan ba su fito ba, wasu mata ce marayu ne da ita ko?
Allah sarki. Abban ku da zai sa ka ga mace ta fito zanga-zanga, bala'in ya kai.
Gidan miliyan Sai ka san a kunya irin ta matan Hausawa da Fulani, a kunya irin ta matan mu na Arewa masu su sa riga doguwa, su sa zane, su ɗauko hijabi su sa, sannan su sa sun battan nan ta zamani ko?
Gaskiya.
Wanda kuke ce masa Max ko ya kuke ce masa?
Max.
Max ko?
To aka ma turanci an ce ya gyara mutane ana taimaka tafiya gari.
Yanzu dan Allah Kabiru, in ka ga mace tana wannan abin da ya rage mata fa kawai ta ɗauko muciya ko ta ɓarya.
Ta harka ta lalace ku, Alhaji Garba.
Abin da ya rage mata kenan.
Wannan matsayi.
Ka san ita za su zanga-zangar mata in suka yi shi na lumana ya gagara.
Hanya suke tarewa, Kabiru.
A to ya kamata a taka wannan al'amari burki kafin a taka wannan jami'i.
To ka bari mu bai Abba Gida Gida shawara, tunda gwamnan Kano ne ko?
Ko da a wancan ina jin yau kwana 2 ma kai gargaɗi da kira a gare shi kuwa.
Yawwa Kabiru, to su dai matan nan sun ce Abba a yi musu adalci gwamna. Sun ce gwamna uba ne kai.
Kaga da ko girkin ma aje shi aka fito neman 'yanci.
To ake magana girki, gida za a ƙwace gida, gida zai rushe, ina ta girki.
To amma Alhaji Garba, menene ji nake an ce duka fili na gwamnati ne, dan ta zo za ta karɓa abinta.
Su kuma ita kuma gwamnatin ta wace? Su talaka nawaye?
To fuka-fuken gada fa za a ƙara domin ta tashi sama.
To ai ba a ki ba, sun ce sun ba da shawara ai. Su wannan zanga-zangar tasu abin ka ɗauka sai ka tura ƙasashen Laraba masu tausaya musu.
Ha ba Alhaji Garba.
Suka ce Allah kuwa a juya ta da Larabci a tura ta irin su Saudiya nan, su Dubai, wani attajirin zai zo ya saya musu gidaje. Baka ji abin da ya ce ba ne, suka ce ba ne matan nan, Kabiru, kai musu
Na saurare su sosai, kuma ka ba da umarnin ma ɗan yanke wani guri a saka ko?
A ɗan yanki wani guri ka sa. Suka ce su fa ba su hana gada ba, in za a yi gada a ba su kuɗaɗen gidansu cikakku su je sai gidaje, in kuma ba za a ba su cikakkun gidaje kuɗaɗen sai gidajensu ba, a bar gadar haka yadda take.
Ka san ko yanzu gini ya zama zugi da magagi duk lokacin da kake tare.
Allah, tsadar simintin nan, kaji mace tana faɗa maka tsadar siminti, mata ai ta yi hankali ko?
Subhanallahi.
Ai kaji mace ta fito titi tana siminti ya yi tsada, ai ka san mace ta zama namiji, ta yi hankali.
Subhanallahi.
Wannan ai ta ga wannan ita ce ake cewa kwal uwar daka ai, Kabiru.
Ka san ku lalle aka ce an yi rusau ɗin nan a wannan, shikenan wasu dai daga nan an shiga tantar baɗeɗe.
To mu roƙi gwamna Kabiru, tsaya mu roƙi gwamna Kabiru.
Zai ji ko an yi roƙon, Alhaji Garba?
Ai Allah zai ji, in shi bai ji ba. Kabiru, muna roƙon gwamnan nan, ai yana jin mu. Don Allah mai girma gwamna, don Allah mai girma gwamna, don Allah matan nan a samu mafita, abubuwan nan uku da suka faɗa ka zaɓi ɗaya, don Allah kai musu guda ɗaya.
Ko dai da gidanka a gunnan, Alhaji Garba.
Gidan miliyan 100 ka ba da miliyan 6, Abba Gida Gida ka ɗora wannan mata hawan jini, ka ɗora musu babban bala'i, a tausaya musu.
A tausayawa talaka.
Ko suna so ko ba sa so, abin da kake so za ka yi, wallahi sai ka yi. Amma dai kai ma fa akwai ranar za a wayi gari kana neman ɗauki.
A ina?
Kai da kanka.
Lamba ɗaya a gari.
Wallahi za a je gurin da ba uwa ba uba ba wa ba ƙane, sai hali sai sallah. A wannan gurin ne zaka gane cewa Garba ya faɗi gaskiya.
Ina ne za a je da inda bai da kowa?
Ya fi ka sanin gurin, ya san gurin, domin wasu nasa sun je, ni ma nawa sun je, kai ma naka sun je.
To.
Don Allah, don Annabi a tausaya, don Allah gwamna ka tausaya musu, don Allah gwamna, don Allah ka tausaya musu.
Amma fa yana da wuya mai da bara bana.
Wato dimokuraɗiyyar nan kullum ta Allah can zara mata muke, Kabiru. Kullum ta Allah dimokuraɗiyyar nan hawan ƙawara muke mata, muna sa mata baƙin jinin tsiya. Muna goga mata baƙin jini. Matan nan a cikin masu biyanin na masu zanga-zangar nan ta ce mun so ka 100%. Kaga ma'ana su sun ce duk abin da yake so sun yi iya ransu, iya fama da bakin bakin fama.
Wai shi a ni Alhaji Garba abin da ke ban mamaki da kai, ka ji fa cewa take sun so mutumin nan, maimakon kai munna ka ce kwara da aka yi musu haka, sai ka zo kuma kana kare har da nema musu ɗauki.
To ai Kabiru, su fa ɗauki suka nema, kuma ni ɗan Kano ne, kuma a kanan nan nake, a kanan nan na gani ko.
To ba cewa aka yi ku APC ba ku iya ba, ina ruwanka da wannan tsari?
Ko kana so Kabiru ko baka so, matan nan su ne iyayenmu, su ne yan uwanmu, su ne abokan zamanmu, su ne ƴaƴanmu, su ne ƙannanmu, kuma in zaɓen nan ya taso haka suke bin layi su yi zaɓe.
Alhaji Garba, tana maka baya ko in ƙyale ka?
Tuna min bayan.
Cewa aka duk wanda ya kawo wannan gwamnatin suka yi alkawarin cewa za su yi rusau, to ko mai laifin su ma ni?
Wannan abin an wuce wannan gurin ai, Kabiru.
Cewa suka in dai an zaɓe su za su zo su yi rusau.
Eh, kuma sun yi rusau din har
To kaga ai babu yaudara, kamata ta maka jinjina musu ka ce Abba ka cika gwarzo, ko mai ake buƙata a Tal'udu ka yi.
Kabiru, ka ji tsoron Allah wata kulla, Kabiru.
A kai fa Alhaji Garba.
Mata, mata, ka faɗi gaskiya Kabiru, bannan haka ka faɗi gaskiya.
To Alhaji Garba.
Mata sun nemi ɗauke Kabiru, mata sun nemi a taimake su Kabiru, sun
To su bari a rusa, idan APC ta zo ta taimaka musu.
Mu muna da ruwa da tsaki da ni da kai da Abba Gida Gida, mu kawo musu ɗauki.
To.
Eh, mu taya su, muna da ruwa da ni da kai da Abba Gida Gida gwamnan Kano, mu ka musu ɗauki, mu ka musu
To su me yasa ba su je kotun ma ko koko?
Wace kotun?
Su ɗauka su je kotu mana.
Wai Kabiru, me yasa baka damu da matsalar matan nan ba ne ma?
Saboda da mun sun ce za su rusa ne ba ya kamata su rusa, haka ya kamata.
Kabiru, ai shi ai ka haifi mutum ne baka haifi halinsa ba ko?
To.
Kuma sau nawa yaro zai tafi abu ka ce bari, in ya dawo kuma ka kai shi asibiti?
A'a, ni ko in na ga yaro yana yin barna yanzu, idan na ga yaro ya ɗau
Kabiru, don Allah ka yi haƙuri, mu koma kan kwamishina mai korafi.
Kai mutumin karkara da ni mutumin karkara za mu dora. To mu dawo kan kana magana Abbas Sani Abbas kenan.
Yawwa.
Tsohon kwamishinan karkara na Kwankwasiya.
To shi ma na ga ya nuna ya faɗo.
Ka gan shi ma ya cire jan hula ya sa Zanna Bukar ta hau kansa ɗas ɗas.
Amma kuma ni kunya ya bani.
Dan me?
Ai ba haka dimokuraɗiyya take ba. Duk mutumin da za a bashi matsayi dan an karɓe ya koma yana rigima ko ya ce zai bar tafiya, wallahi tallahi, wallahi shi dai da na san shi ya bani kunya.
Ba fa laifi ba, ka san abubuwan da ya ce?
Shi dai da na san shi, ka saurara mana da Allah.
Cewa ya Allah ya ba Kano shugaba na gari, oba na gari wanda zai daidaita 'ya'yansa.
Sai yanzu yayi wannan addu'ar, sai yanzu zai yi? Da can bai yi ta tun farko kan azaba ba gida gidan ba? Ai ya yi ta a baya.
To.
Ai ya daɗe yana yin ta. Da ya bar mu muna tare da shi, ya tafi ya bar mu, ya je ya faɗa gun Abba Gida Gidan, aka yi abin da aka yi, aka kada mu. Yanzu dan an bashi kwamishina an ƙwace, ya fara gumi, yana tara yaransa, yana ga yadda za a yi, ku je ku yi kaza. Sun ki su je su yi kaza din, kar ku yi. Ba za su yi ba.
A'a, Addu'a ya ce Allah ya ba Kano shugaba uba na gari.
Wannan sai ya gaya mana mu waye wata addini a Kano, sai ya faɗa mana za a yi wannan. Da can shi ba irin ta yi ba aka zaɓi Abba Gida Gidan. Ai ta sa addu'ar ma za abin tsoro ce, domin ya taɓa yin irin ta akan Abba Gida Gida, ya zo kuma ya rushe mutane gini.
Amma
In irin ta sa addu'a za ta addu'a ya kaga ba ma wasa da addu'a mu ko da wasa. Ka bari in isar da sako na, ba ma wasa da addu'a.
Ji nake gode masa za ka ya gane.
Ba zan gode mar ba. Abbas Sani Abbas, ka ban kunya, ba zan gode masa ba. Ko shi gwamnan ba shi da haƙi, dole sai ya bar ku akai akan kujerar taku, an cire ku.
Amma ai da aka ba su mukamin ba ce za a cire su ba, kuma sun ɗauka shekara 4 da za a yi da su.
Me wai me?
Kwamishinan da aka ba su sun ɗauka shekara 4 za a yi da su.
To ba za su, to sun kasa. Ai bai gaya musu ba tun farko, ya ce da su yanzu ba kake misali da Ruso akan mata, baka tausaya musu ba. Kace daman ya faɗa, su ma ai daman ya faɗa akan su, ya ce daman can in kun yi daidai zan bar ku, in ba ku daidai ba zan rushe ku. To me ya rushe? Ni bana goyon bayan korafi akan rushe wannan, bana goyon baya. Kuma duk wanda iwa Abba rashin kunya akan rushe wannan, sai na tare Abba faɗa kowaye.
Kowane ne in aka cire shi ya zo ya korafi.
Kowane ne aka cire shi, kowaye Abba ya cire shi nan da shekara 2 sa da zai karasa, wallahi inda ya cire ka.
Alhaji Garba, ko kana zuwa gidan gwamnati da daddare ne, ni ka banna a gefe.
Ka bari Da Allah, da Allah ka bari in faɗa abin da zan faɗa. Wallahi duk wannan Abba ya ga ba daidai ba ya cire shi. In dai ya cire shi ya mara yin kunya, kar Abba ya bai kowa kuɗi, kar ya kai kowa zai kare shi banda da shi kowa ne ne. An cire ku.
Eh?
Ya za a cire ku? Da can da aka sa ku, ku kaɗai ne mutane a garin.
Ya aka ka jajanta mai tal'udu wanda aka ce shi kansa wanda arziki ya sullube masa ko mulki abin tausayi ne, amma nan kuma ka tije ka bijire.
Shi ma na tausaya masa. Ai kalmar da ice nake yaƙi da ita ba shi ba.
Da Dan ya ce Allah ya ba Kano uba na gari.
A'a, fushin da yayi, ai ka lura mana kai don Allah Kabiru ka dakata.
To.
Kai fa dan jarida ne ba dan siyasa ba, ka daina shiga aiki na.
To Alhaji Garba.
Yawa, aikinka na jarida, tsare aikinka na jarida. Shi da ya zo ya tara mutane yake complain, Allah ba wanda zai dinga zaɓar wani na, Allah ka bar Kano gwamna na gari ko?
Uba na gari ma ya ce.
Al'umma ba wanda zai dinga bambanta mutane da mutane ba ko? Shi bai san ana bambanta mutanen ba, ibisu tun kafin su zaɓe ai ya san halin su.
Shi ma ka ba da umarnin dan sa jawabansa al'umma su ji.
Ka sa jawabansa kuma ka ce ba Garba baya goyon baya addu'ar kawai ne yadda da ita a cikin kalamansa. Na karɓa addu'ar, amma nasa fushin bana goyon bayan fushinsa. In zai je ibisu ibisu, ya daina wani rare a gefe.
Ba ka gani ma ya cire jan hular yanzu ya sa Zanna Bukar.
Eh, ya mai da abarsa, Barau ba zai ɗauka ba. Ai ba kowa muke ɗauka ba mu.
Eh?
Da can da iban mu ba za Eh, ba zai ɗauka ba.
Barau ba zai ɗauka ba. Katon kifin nan.
In kuma ya ɗauka rabonsa ne isa ya ɗauka, amma mun dai da ra'ayina ba zai ɗauka ba. Me abin zafi a ciki? An cire hin. Abba, duk wanda bai maka daidai ba ka cire shi. Cire su, kore su. Duk wanda bai daidai ba ka kore su. An cire. Gwamna ƙarya ne. Yanzu kai mu da muka yi gwamnatin a baya da Kwankwaso da Shekarau da Ganduje, tun daga kan Rimi ba a cire mutane. Mutum nawa aka duk wannan
Ai ya ce cire, in za a cire a bari a cire da dama daman, sai a bari sai tsakiyar rani.
Da tsakiyar rani za a cire shi bayan hatsinsa ya ƙare. Me?